Assalamu alaikum masoyan shirin mai suna Find Your Match. Kwana biyu ana ta tambaya wai yaya ba wasu masoya ne, ba wani update. So mun dan je hutu ne, kuma hutun da muka je mun dan yi updating wasu abubuwa. Kamar da kuka sani da sunan YouTube channel ɗinmu Muryar Matasa. So yanzu mun canja mai suna daga Manyan Gobe. A nan ne za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryen mu na soyayya da muke kawo muku wanda ba san junansu ba, wa makauniyar soyayya. Ba ta ɓata lokaci ba, wannan karan ma mun kawo muku wasu masoya guda biyu. Muna da Aisha Lawal Ladan, sannan muna da Baffa wanda aka sani da Dauda Abdullahi. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu ba 'yan wasan dama domin su tattauna tsakanin su mu gani za a samu match ko ba a samu match ba. Don haka ku bi mu je tare, ni ma ina bin ku a baya, na bar ku lafiya.
Inda assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tas lafiya.
Lafiya ƙalau.
Gida.
Lafiya lau.
Lala zan so in ji sunanki.
Suna na Aisha Lawal Ladan. A wajen Kankara.
Da ke Kankara sai? A can kike zaune ko kuwa nan?
Katsina.
A Katsina, amma iyayen ki fa su 'yan Kankara?
Eh, babana ɗan Kankara ne, daga Maiduguri muka komo Kankara.
To me yasa kuka dawo Kankara?
Haka nan.
Haka nan kawai kuka duk yana aiki da Kankara.
Wani aiki ne ya kawo babana, daga nan kuma sai muka dawo Katsina.
Ana so ki to kina makaranta?
Eh, na dai gama secondary school, ban yi joining ba.
To me yasa?
To lokaci ne bai ba, amma yanzu ni na yi abin na yi registration a nan Ɗan Fodiyo.
Ɗan University Sokoto Kurmi?
Nan Katsina. Akwai branch ɗinsu a nan Katsina.
A ina kenan?
Layout.
Layout.
Eh.
Ke su ma degree program ne suke?
Eh.
To me kike so ki karanta ita sai?
Islamic.
Islamic studies.
Eh.
To sai malama ce kenan.
Oh.
To ko za ki rera mana wani karatu ba zai bi San ga mutumin da ke da wani hobby kan abu, sai to abin ya san su.
Eh.
Ka so ka Islamic studies ne, to amma kila kana da wani abu game da shi karatu.
Haka ne.
To ai mun musamman yanzu nan ba.
Karata?
Eh.
Okay, ta.
Kawai ibada kawai. Yau gani ma ya ɗauka darasi daga yanzu.
Okay, kam.
Where is it?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ص. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب.
Kamar yayi, na gode. Da su kin kawo daidai sunana.
Sunanka? Sunanka wa?
Suna Dauda Abdullahi.
Dauda Abdullahi.
Kin shiga daidai.
Oh?
Kin shiga daidai sunan da ke da sunana a kai.
Ok, bari mu fara tambayoyi. To shi ke. Wace irin mace ta fi burge ka a cikin mata?
Ni a macen ta burge a mata, ina son mace mai addini, amma addinin ba addinin ba zalla, wadda take aiki da addinin, ita kawai nake so.
Ok, wane irin shiga ne ka fi so a tattare da mace?
Eh, a shiga wanda bai saɓa wa shari'a ba, sannan ci.
Ok, wace irin mace kake so? Kana son macen da ta fara karatu wadda ko da aure kawai za ka iya barin ta ci gaba da karatu?
Eh, zan bar ta cigaba da karatu ko da ta fara karatu.
Ok, a cikin waɗannan matan wacce ka fi so? Fara ko baƙa, doguwa ko gajera?
Eh, ina son mace doguwa, amma ko ba fara ba.
Ba mai mace ba kam tun da.
So, ni ma zan mafi tambayoyi na.
Ok, ina ji.
A tsarin ki, wani kalar miji kike so ki aura, ki rayu da shi?
A tsarin zubin halitta ko ko?
Duka.
Ok.
Tsarin miji.
Farko dai ina son namiji mai hankali, mai natsuwa. Sannan kuma ina son namiji dogo, amma ban son fari. Ina son namiji baƙi kuma ba mummuna sosai ba. Mai ɗan kyau dai, masha Allah.
Eh, to dama ai ya shiga cikin shi kyau, dama ya shiga cikin ka zaɓi wanda kake so, amma yana da kyau ga lurawa.
Eh, to ina so kuma wanda zai riƙa taimaka min akan karatu addini.
To misali, sai kika samu akasin kika auri miji da wanda shi addini bai dame shi ba. To ke ya za ki karkatar da hankalin shi ki ɗora shi bisa hanyar?
To. To ai su mazan ba yau na. In dai yana so na, zan ja ra'ayin shi akan ya so abin da nake so.
To idan ya ƙi?
Idan ya ƙi, ai in dai yana so na babu abin da zan kawo mashi.
Shi kin san so daban ne.
Ni ke nake so, amma ƙila ba na son abin da kishiyar ra'ayi a zuciyarki.
Haka ne, to amma in kana so na, zan iya jan ra'ayinka akan abin da nake.
Eh, ina son ki. Wato in kuma ne ya kasance ke san zaka zo kana son mutum, yana son ka, kina son shi ko, amma zai kasance shi addini bai dame shi ba. Zaki sai ce ba zai arba islamiyya ba, in ci da aure ki ba ruwan shi da magana karatun ki na addini. To ya zaki da irin wannan person?
Haka ne, to irin wannan ni idan na same shi a hankali a hankali, yau da gobe idan ina yi, shi ma abin zai riƙa bashi sha'awa saboda shi addini yana da daɗi sosai.
To amma da ake sai wani ni sai ke sai ta addu'a.
Eh, zan haɗa da addu'a, ai yana ciki shi. To da addu'a.
Yanzu ta ɓangaren karatun ki. Kina ra'ayin in kin gama ki aiki ne ko kawai zaki karatu ne shi ke ba ki da ra'ayi?
Gaskiya ba ni da ra'ayin aiki, ko da na ce zan yi karatu ba dan aiki zan yi ba, saboda kaina kawai da 'ya'yana.
To amma shi kuma misali yau a ce karatun kayi shi ba aiki, sai kasance ba wani abu da kake yi, mijinka kuma ya kasa ɗaukar nauyin ka, a waye gari kuma rayuwa ta canza, to sai ki yaya gari da kanki?
To ni dama already ba wai ina son yin karatu na ce maka saboda aiki ba. Already dama ina 'yan sana'o'i na na snack.
Kamar wasu sana'a snacks?
Snacks nake yi.
To ya girman kasuwa take? Ya girman kasuwa ne?
To ina yi a gidan wata bai, ina ɗora a status irin zan yi samosa, spring rolls duk da haka.
Kuma ana saye sosai?
Eh.
Shi wannan kasuwan har zai riƙe ki taimaka ma kanki, ki tallafa ma 'ya'yanki?
Sosai ma.
Kina tunanin haka? To Allah ya sa mu abun albarka.
Amin.
Amin.
To yauwa, ni akan business ina son mijin da zai iya taimaka ma akan jari, ko kuma in ina yi ya zo ya riƙa taya ni yanayin aikace aikace na kuɗi. Because kai me ra'ayinka akan hakan?
Da ni wannan ina da ra'ayi kan shi. Idan dai yare da na aura ni ko da bata iya kasuwanci ba, da hannu zan bata jari ta kasuwa. Misal me sanya? Dalili na ɗaya ne. Yau ƙila ana iya wa gari ina da arziki da har nake taimaka masu ta hanyar. To sai na haɗa na mutu. Dangi ba su koyi yanzu. To amma in na bata jari za su taimaka ma kanta da 'ya'yanta. Ni zan mata wannan, ina da ra'ayi kan wannan sosai. Amma matuƙar shi kasuwancin za ta yi bai saɓa ma shari'a ba, zan bata ta yi kamar 'yan sai da kayayyaki ko ba su taka kara su karya ba, irin ko na jarirai ko dai wani abu makamancin haka, zan taimaka mata in bata full support ta yi wannan kasuwa.
To irin wannan kasuwancin ne kaɗai za ka iya taimaka mata ko me take yi?
Eh, ko me take yi, kamar dai in bai saɓa ma shari'a ba. Misali akwai kasuwar da za ka yi ƙila ba a cuɗanya da maza, za ka iya ba dama a shigo gidanka ma a sayi kayan a duba. In dai ka san ba za a saɓa ma shari'a ba. Lafiya lau za ka bata full support. Ni dai a ra'ayina zan ba da a yi kasuwa.
To kamar online business a shima za ka iya bari a yi?
Eh, shi kamar online business zan iya barin ta ta yi tunda ban san da, amma shi misali ka san da su take kasuwa ko ba sani ba.
Eh.
Kin gani? Online business ta ɗora ne a sayin to su ake siye. To shi ne ina san su ake saye a condition ɗin wake sai in ta ɗora. Amma kamar wannan kin ga physically ne ina gani, na san me take saidawa, na san wa zai shigo ya saya. To zan iya kama mata sosai ta yi. Ina da ra'ayi kan kasuwanci.
Wato to maganar jari fa, kai magana ne kafin a yi aure, yanzu kafin a yi auren za ka iya bani jari?
Gaskiya a'a.
Me yasa?
Ba zan iya baki jari ba, baki aure ba, ni aure ba.
To me yasa?
Ne saboda kin ga idan na baki jari misali kafin ni aure, kin ga za a dinga tambaya ta. Kamar misali ni a ra'ayina, ni yanzu ko budurwa ina tare da ita, akwai abubuwan da ba ni mata sai na aure ta. Kin san dalili? Yawwa. A gidansu take misali, akwai abubuwan da ni nake kallo a hanya idan ka zo kai ma yarinyar shi a gidansu, to kamar iyayenta za su kalle ka. Amma idan gidanka take lafiya lau, kana da ba wani abun ganin za ka ɗauki kuɗi lafiya lau ka ba ta. Amma in kun yi aure, amma in baka yi aure da yarinya ba, ni dai ni a ra'ayina ni ba ni ba yarinya wani abu wanda ya taka kara ya karya. Amma ne.
To yanzu wane aiki kake, kasuwanci ko kuma na gwamnati?
Eh, ni ba ni aikin gwamnati gaskiya, yanzu 'yan business ne nake ɗora.
Kamar me?
To ni yanzu ina sayar da irin kayan sawa kuma ina sana'ar shagon POS. Ina tsare ma maigidana shago. Shi yasa.
Kayan sawa kamar me, na mata ko na maza?
Duka.
Ok. Masha Allah, a nan Katsina?
A nan Katsina.
Da na kenan?
Cikin Central Market.
Ok, to Allah ya ba da sa'a.
Kin san ana cewa idan za a yi aure sai an je an yi tests. Misali, me ra'ayinki kan wannan?
Abu ne mai kyau saboda in ba shi ma ai ba za a yi aure ba.
In ba to misali sai kasance ni ina son ki kuma ke ma kina so na. To amma sai kasance ba mu samu daidai ba. SS ne ni ki SS. Za ki yarda ki aure ni? Me yasa?
Saboda ko da an yi auren ma wahala ta.
To ai ina son Ina son ki.
Ni hakan. Ni ma ai ko da a ce ina son ka sosai ba yanda zan yi.
To me zai hana kawai mu yi auren mu shikenan, wahala ai mu za mu san yadda za mu yi da ita.
Addini ma bai amince da hakan ba, ai cutarwa ce, 'ya'yan da za mu haihuwa ne za a
cutar. Ita ai ba duka su ba. Wani zai zo da SS ɗin, wani ba zai zo ba.
Duk da haka, koya ne an cuce su ne, kuma ɗawainiyar ma za ta ƙarar mana.
Ai Allah ne ke yi.
Allah ne ke yi, amma shi ya ce kar a yi da a taƙai.
A takaita ɗin.
Oh, wahala.
To shi ke na da ra'ayi.
To yanzu mai Jonathan wani Eh.
Eh eh. Ke fa?
Gaskiya ban sani ba har yanzu.
Me yasa to?
Ban yi ba.
Ba ka tunanin riski ne har yanzu a ce ba ki san genotype ɗinki ba?
Ina tunanin To insha Allah amma zai.
Matsala. To ya kamata ne ki san mai ta da yau.
Kana da budurwa?
Gaskiya ban da budurwa.
To kamar ta su baka da budurwa ɗan biyu ɗan tabbaɗe ɗan saurayi.
Akwai abin da ya sanya ban da budurwa har yanzu.
To me yasa?
Dalili na biyu, akwai yadda na so, ko kuma in ce akwai yaran da na so, kuma ni da aure na so su. To amma sai aka samu ala abin bai samu ba, ba a yi auren.
Allah.
To shi yasa na ga cewa gara na haƙura kawai in ji, saboda dukansu su yaran ba wanda ban nemi izini a ban in ga iyaye ba, in je in ga iyaye aka hana da ba. Da kawai sai na ga cewa to tunda abin hakan gara in haƙura da maganar soyayya.
Allah sarki.
Sai kina samari?
Eh?
Kina samari?
Eh to. Eh.
To kuma zai aure ki ne ko dai kawai dating rate?
Ban yi magana.
Eh?
Mun yi ta private.
Mun yi ta private.
Service.
Sai na faɗi.
Ɗabi'a ka fi so a tattare da mace ne?
Ɗabi'a da na fi so tattare da mace, ni ina son mace wacce take da fahimta. A da cikin rayuwar mace fahimta ta fi komai tafiya. Saboda ko da kuna soyayya tana kai maka, tana son ka, in dai ba ta da fahimta, ba ta da ɗabi'a fahimta ita ce ga mace, ni a ra'ayina.
Haka ne, ko wani abu ne idan mace ta yi shi ko da kana cikin ɓacin rai yake sa ka cikin farin ciki?
Aure. Duk macen da ko da ana ɓacin rai, idan tambaye ta abu ta gaya min gaskiya, gaskiya, to shi ke. Komai da raina ya ɓaci, in za ta gaya min gaskiya, ba zan ji haushi ba.
Masha Allah. Question.
Ke ce kina son namiji baƙi dogo, amma ni ga ni baƙi ne amma ba dogo bane ba. Yaya kenan?
So sai in yi manage.
To ni kuma gani ke ba zan so a manage da ni ba. Kamar dai, to ya gani ke kamar na kai a ce eh suna ake a zahiri.
Yanzu ba. To ai da abin da na lissafa da kuma da baka da shi, to kaga rayuwa dai abin da ka samu wanda kake so bai da shi, sai dai kai manage, kai haƙuri.
Ya, ni ba zan so a manage da ni ba, so nake kawai in ji na shiga cikin zuciyarki direct.
To ai dan kuma abu ne wanda ni nake so kuma ban same shi ba, dole ai manage, kamar haƙuri ne zai.
A ban so ki haƙuri, so nake kawai ki tafi da ni a yadda nake a haka. In ji ra'ayinki ya juya, kin ga kai da ni kike so.
Ai ba farat ɗaya ra'ayin mutum ke sauya ba, a hankali.
Kamar a hankali a hankali ina tare da ke, na san zaki fahimci, zaki fara ji eh ni ɗin na yi maki.
Eh, kusan haka.
Ni da haka.
Kusan haka dai.
To shi kenan, za mu jarraba mu gani.
Yanzu baka da wani next question?
A gaskiya ba ni da tambayoyi, ba ni da wasu tambayoyi yanzu. Ban dai sani ba ko ki kina wasu tambayoyi da yake so ki. Duka sun ƙare.
Eh, sun ƙare.
This is cool.
Katsina, a land steeped in traditional Hausa culture and majestic palaces. Katsina State emanates a beauty that captivates the senses, a place where ancient wisdom meets modern aspirations. Katsina stands as a testament to the richness and diversity. Nestled in its breathtaking landscapes lies a tapestry of timeless traditions, preserving the essence of centuries-old customs, grand festival.
So, salamu alaikum. Barkan ku da tattaunawa. Malam Baffa wanda aka sani da Dauda, sai kuma Aisha Lawal ba. Ko mene ne ce zan ko ne gaskiya ne. So akwai 'yan tambayoyin da nake so in yi maku, amma abin da ya kamata, bari ga da ya kamata in fara cikin su, wanda naga fuskar shi yana murmushi da shi zan fara. So, bari mu fara da kai. So abin yayi match ko bai match ba?
Eh to yayi match da a ce.
Yayi match?
Yayi match.
Me yasa ka ce yayi match?
Eh, saboda tambayoyin da ta yi min ra'ayinta.
Na an samu ta shi kan su hau daidai da ra'ayinta. In mata mai ce da bai aure, to tana son abu, amma ni na mata bayan da kuma ta gamsu, kuma ta ga ta amince, kaga abin mai wasu.
Yanzu dai kana so ce ta fahimce ka.
Ta fahimci.
Kai ma ka fahimci.
Muna fahimci.
So bari mu ji daga bakin Malama Aisha. So ke abin yayi match ko bai match ba?
Yayi.
Abin yayi match? Ke me yasa kika ce yayi match?
To, da kwai wasu questions ɗin da ne mashi kusan ya ci su.
Kamar wani?
Ɗaya ne bai ci ba.
Okay.
Na makaranta, ya ce eh, zai iya bari na in makaranta. Da kuma yana ilimi shi ma zai iya supporting ina a kai. Wanda magana ɗaya ce dai zai ba. Wanda da ya ce ba zai iya taimaka min ba da business ɗina a gida. Su ne kawai bai match ba, amma ya match about. Ba zai iya taimaka min da jari ba in ƙarfafa business ɗina da nake a gida sai ya aure ni, ba zai iya ba da a waje ba.
To amma kin tambaye shi me yasa ya ce haka?
Ina tambaye shi, ya ce saboda iyaye za su iya magana a kai, bai kamata ba komai.
To wa ke san kowa tsari ne kuma kowa da tsarin shi ba.
Haka ne.
Duk da dai even though dai duk da yayi wannan magana kuma kin ce yayi match ba, kuma kai ma ka ce yayi match ba. So abin da muke wannan ke so hana ya ce Allah Ubangiji ya sa da kai a cikin wannan tafiyar taku. Allah ya akan kun kuma Allah ya sa abin nan ya tabbatar da alheri. Mu je mu sha biki, so haka ba ne ba. Za mu dinga tsaya muna bin kuma muna sa mata gani saboda kusan duk wanda muka kawo wannan program namu muna da soyayya ne na gaskiya. Wanda ma har a yi aure da gani za mu shigo cikin lamarin a yi aure da sun isa abubuwan ne ya kamata. So a nan ne muka wannan ƙarshen shirin namu mai suna Find Your Match, ma'ana makauniyar soyayya, inda wannan kare muka muku masoya guda biyu tsakanin Aisha Lawal da kuma Baffa Abdullahi. So kuma ba ta bata lokaci ba sun samu match, ma'ana sun zai da kansu. So Allah Ubangiji ya ba da iko ƙara haɗa kai, Allah ya tabbata, Allah shiga cikin lamarin. Kamar da kuka sani a YouTube channel ɗinmu da kuka sani da Muryar Matasa, mun canja mai suna mun maida shi Manyan Gobe. A nan ne za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryen mu wanda kuka sani. Sannan wannan wasa ne wanda kowa da kowa zai iya yi. Duk wanda ke da interest akan shi zai iya mana DM a Instagram handle ɗina mai suna Musa Africa, ko kuma a TikTok ɗina, ko kuma a YouTube channel ɗinmu zai iya mana comment. So na baku lafiya. Kada ku manta kuma akwai number wanda za mu aji, shi ma za ku iya kira mu domin ƙarin bayani ko wani abu. So na baku lafiya, ko kuma Allah Ubangiji ƙara daga masoya. A'a, masoya.